Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya sa mu yi sallah lahiya ne. Sako ne ga arnan Cakire, ku jiya da ku ake fa. Eh, ku jiya da ku ake. Kullum in kun san daurin ƙara maimaita nake yi. Eh, kuma saƙon da kun san za ni ba da daman can dai Allah ya sa azumi ya wuce ban ɗan faɗa abu da na ga dama ba. Mai gari ɗan maimai, mai garin Cakire kenan, uban su Iliya, uban su Garba, uban su Gayya. Mai gari ɗan maimai ya daddaga mu uwa tai su miliyan 100. Da mai gari ɗan maimai nake. Eh, azumi ya hana dan kun san kullum haɗi nake, to Allah ya sa dai a cikin azumin ba a samu aka faɗa haka ba, to amma tun da yau sallah ce ƙara mu haɗa ka da mai gari ɗan maimai mai garin Cakire, da shi ake, shi aka faɗa ma ga magana. Kuma abin da ke da kwai sarkin sa ka shiga hankalin kanka, ka shiga hankalin kanka. Ba irin wannan mutanen nan ba wanda kake zuwa kana ma abin da ka ga dama ana baka hili, kana zaluntar mutane, kana ɗibin kowa sakare ne ko kowa wawa ne bai sani ko kuma da ƙarfi da ƙarfi da yaji dole a lalle sai ka zo ka hukunta mutum abin da ga dama ka to ba su ne ba. Mu a zo a mana wannan abin sai ba za a yi ba. Kowane ne kai sai dai a yi abin da za a yi. Amma wa'ancan mutanen ba su ba ne ba. Kuma mu haƙƙin mu bi izinin Allah ta'ala duk inda yake mu za mu cire haƙƙin mu. Duk inda mutum ya ce sa haƙƙin mu to da izinin Allah mu sai mun cire shi. Kowa san da wannan abu. Kowane ne bai sai ci wani haƙƙi bai ce ya zamna lahiya. Ya san da haka. Ka zo ka mutum wai wata shari'a ka ce kai wani babba ne ko wane ne, ka zo ka dunkule mutum ya je yana zuwa tsoron ka. Mu bayyana ta zame kuma kai hankali da kanka. Sai ka san kowa ka taɓa. Ko ka zauna kurum ko kuma mutanen da ake ganin suka suna biyar bayan ka, mu za mu nuna musu yadda ake yi. Har biyar ta kasa bari. Tunda abin ku ba addini ba ne ba, ba komi ne ba. Da sarkin sa sabuwa nake, ka sani. Ka sani da kai nake, dan ni ba bagobiri ne ba. In za ka shari'a ka je can ka dibi wanda suke gobira ƴan uwanka su kamata ka wulaƙanta da gaggara ma kuma su bi ka, amma ni ba gobiri ba lalle in bi ka ba, kuma ba ni da ni bin ka, kuma ni ba ni abu da ƙarfi, ina yin abuna tare da izinin Allah ne. Duk abun da nake yi tare da izinin Allah nake abuna, ba da ƙarfi nake ba. Ina son wannan saƙon ya je ga sarkin sa sabuwa Ibrahim Gwanda kenan, jihar Maradi. Ina son wannan saƙon ya isan maka kuma da kai nake, ka jiya da kyau. Abubuwan da aka yi, an yi abubuwa da baya, an yi su, an yi su farko, an yi amma kaɗan haka, amma yanzu abubuwan da aka yi daga baya ɗin na rena hankalin mutane ne. Kuma mutane suna da hankali, ba da ba kamar da ba ne ba. Mutane sun waye, iya da mutane ba su tunani. Abin da kake ganin ka sani, wani fiye da shekara 10 ya riga ya wuce shi, ya wuce shi, ya bar shi. Kai ne ke ganin ka san shi yanzu. Ku yi hankali da kanku. Mutum ya yi hankali. In mutum na son a zauna lahiya ya bi shari'a ta kirki. In mutum ba ya son a zauna lahiya kai shari'a ta kirki, kuma kowa zai kare kuran shi. Da ka zauna cikin duniya a maka wulaƙanci kan banza, ƙara komi ya wace. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sani.